Gentle Waziri ya magantu akan iyalan da aka kashe a jihar Kano. Rikicin J-Town da Amar da sauran rina a kaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gentle Waziri, a yanzu ya fito a fusace, inda yake kira ga matasan jihar Kano da su je su tada zanga-zanga a kawo yaran nan domin a kashe su yanda suka kashe su ma ran al'umma. Sannan za ku ga yanda fa rikicin Aminu J-Town da Amar da sauran rina a kaba, bayan da dai rigimar dai ta ci gaba da huruwa, inda dai mutane daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Matasan jihar Kano, idan ta tabbata wannan Umar shine ya kashe wannan matar da shi da abokanansa, to ku faɗa ma gwamnan jihar Kano ya ji, ku faɗa ma sarki, ku faɗa ma 'yan sandan jihar Kano su ji. Wallahi tallahi ba ɗan durin wanda ya isa ya ce zai rufe waɗannan a gidan yari. Dole ne a ba mu su, a ba matasan jihar Kano su, su ƙona su. Addini ya hana ƙuna. A cire musu ƙafafu, a cire musu hannuwa, a kashe su gaban kowa da kowa. Sannan matasan jihar Kano, wai ku matsoratan ina ne, ci ma kwance ina ne, ‘yan iskan banza, ‘yan iskan wofi? Wai a ce ‘yan daban gabaki ɗaya guda nawa ne? Wannan abun ya isa ya sa ku tunzura, ranku ya ɓaci, ku fito titi, duk wani ɗan iskan ɗan daban da kuka sani, ku kama shi, ku cire masa hannu. ‘Yan iskan banza, ‘yan iskan wofi, matsoratan banza, matsoratan wofi. Kai, da a jihar Kano nike da ba sai na kashe ‘yan daba sun fi 30 ba. Alƙur'an ba wani ɗan iskan da ya kamata a ce a bari a Kano wai yana riƙe makami da ya kamata a ce an bashi ya ci gaba da kasancewa a jihar Kano. Matasan jihar Kano, ci makwancen banza, yanzu ku fito social media ku dami mutane da surutu. Kuma da ku ciki, kun san gwamnatin jihar Kano ba za ta canja wannan matsalar ba. Kun san sarkin jihar Kano ba zai canja wannan matsalar ba. Mataki ne wanda sai kun tashi da kanku kun fara wankewa. Wannan fa ba fim ba ne, ba highlighting ba ne, ba mafarki ba ne. Ba ku da damar ku kasance cikin gidajenku a tsare, a kwanciyar hankali. Wannan uwar da aka kashe fa uwa ce, kowane cikin ku ‘yan iska yana da uwaye. Ya za ku ji a ce kun koma gida, a ce naku aka ma haka? To dole ne ku ɗauki mataki da kawunanku. Ku fito ku kama ‘yan iska masu riƙe makamin nan suna ƙwace. Duk wani ɗan iskan da yake riƙe ƙarfe ko adda ko takobi, ku kama ɗan shegiya. Ku cire masa hannu gaban jama'a kowa ya gani. Mu ga ɗan iskan ɗan sandan da zai riƙe ku, ko mu ga hukumar da za ta ɗauki mataki a kanku. Ba ku isa ku magance ma kanku matsala ba, ba ku isa ku magance ma kanku damuwa ba. Wannan damuwar shekara nawa a jihar Kano? Da kaji an shiga nan an kashe, an shiga nan an kashe, an shiga nan an ƙone, an shiga nan an soke, a saman a daidaita, a cikin kwana, a cikin. Ba ku da hankali ne matasa? Ba ku ganin abin da ke faruwa? Wannan bala'in haƙina. Mutum bakwai a jefa jariri a cikin rijiya. Yanzu za ku fito ku dame mu da surutun banza a social media. To haka zalika idan kuka ga bidiyo na ba ku yi sharing ba, idan kuka ga bidiyo na ba ku yi sharing ba, durun uwarku. Duk wani ɗan jihar Kano da ya ga bidiyo na bai yi sharing ba, durun uwarsa.
To kai Aminu J Town, ina ruwanka? Wai mai kashi a gindi ne yake jin warin na wani. Ga kashi a gindinka amma kuma wai na wani kake jin wari. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Kamar da yadda kuka sani, ni ce taku the one and only real good girl, mana amanar Hadiza Gabon. To wannan bidiyon, musamman wannan bidiyon na yi shi ne akan Aminu J Town da kuma Hamal da Hamar. Wannan bidiyon musamman akan ku na yi shi. Mutane da yawa abin da suke ta faɗi kenan, Aminu J Town kaza kaza kaza, ga kashi a gindin shi amma na wani yake jin wari. To maganar gaskiya, maganar Allah, maganar Annabi, mu gaya mu kanmu maganar gaskiya. Both parties suna da gaskiya. Both parties suna da gaskiya. Abinda Aminu J Town ya faɗi gaskiya ne idan har za a bi shi a addinance.
Ita kuma abin da Hamar ta faɗi, ita ma tana da point ɗinta. Maganar gaskiya ne ta faɗi na a rinka zuwa ana ɗora yara. Wallahi wallahi tallahi ba ƙarya ta yi ba. Ba ƙarya ta yi ba wannan Hamar ɗin. Sabida mu kanmu da kuke gani, wallahi wallahi in banda mun riƙe Allah, mun riƙe azkar, ido da baki illar da zai yi mana a social media nan wallahi yana da yawa. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa. Maganar da ta faɗi kosha ba ƙarya ba ne ba. Ido da baki masifa ne, bala'i ne. Shi yasa a kowane bidiyo na za ku ji ina cewa kar a manta da azkar ɗin safe da na yamma, yana da fa'ida, yana da falala. Ni ina ganin fa'idarsa, ina ganin fa'idarsa. Yadda nake zuwa nan ido da baki ya yawa, ai wallahi wallahi in banda na riƙe Allah da tuntuni da tuni wani magana ake ba wannan ba. Na yi ma wancan bidiyo, na yi ma wancan bidiyo, duk ba ku sanya na karke ba, ku dai kawai gani na kuke yi. Wallahi ba ƙarya ba ne ba. Baki da ido ba, wallahi ba ƙarya ba ne ba. Bangaren Hamar da Amar kenan. Shi kuma ɓangaren J-Town, Aminu J-Town, maganar Allah, maganar Annabi fa, in fa za mu bi ta gaskiya fa, dukkan mu muna da laifi. Dukka gabaki ɗaya a nan da social media kowa yana da sabansa. Eh, kowa yana da sabansa. Kuma idan har za a bi ta addinin musulunci ne, idan har za a bi ta addinin musulunci ne, babu yanda za a ce wai ka zo ka rinka matarka da ya kamata a ce ita take suturta kake rufewa, ka zo kana dora ta a social media. Wannan ba koyarwa addini bace ba. Kuma ko ni da kuke gani na, daga ranar da aka ce muku na shige daga ciki, daga ranar da Allah ya ce na yi ciki, to babu wani mahalukin da zai ƙara ganin fuskata. Yanzu dai za ku yi ta ganin ta. Eh, yanzu dai za ku yi ta ganin ta. Kuma sannan Aminu J Town, eh, in za a zagi Aminu J Town a faɗi alkhairin sa. Eh, mutane da yawa sun ce ai za ta goyi bayan sa ne saboda kai ya zo ya mata hayya hayya. To a taƙaice dai, a takaicen takaitawa, ni da Aminu J Town ya ma daɗe da blocking ɗina. Eh, ya daɗe da blocking ɗina. Ina jin garin bare bare na je ne masa wani comment ɗin, ya maka min blocking. Ba abin da ya shafe ni, ni gaskiya ce idan ta zo dole in faɗe ta. Aminu J Town yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa mutane a wannan kafar. Za su zo su nema wa mutum taimako, kuma insha Allah za ku ga wannan taimakon ya isa zuwa ga mutum. Wanda a wannan platform din, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, akwai wanda ga dai shi na kuna ganin shi uwa malami ya tara uban kasin ba. Eh, amma na rantse muku da girman Allah, wai sai ya zo ya dora ana neman taimako, kana zuwa kaga account number, ashe akan number din mahaifiyarsa yake dorawa, ake ta zuba wa mahaifiyarsa kuɗi. To shi wannan kuma me za mu ce? Ni Aminu J Town yana burge ni ta wannan fannin, saboda shi bai sa bai baya ci da addini. In har ya ce zai yi, zai yi. Kuma dole ne mutum dan kace aikin Allah, dole ne mutum shi ma ya dan samu wani abu a ciki, ko ba haka ba ne ba? Mutum ya zo ya kashe datansa, ya kashe kuɗinsa, dole shi ma ya dan samu wani abu, ko ba haka ba ne ba? Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai mutane da yawa a platform ɗin nan wanda wallahi wallahi muna ganin su, mun zuba musu ido ne kawai. Ni akwai wanda na sani, billahi lazi akan din mahaifiyarsa yake sawa, uwarsa ake tura kuɗin taimako. To su me za ku ce musu? Ko bin yaya ko bin banza, Aminu J Town yana taimakawa mutane, ba ƙarya ba ne ba. Eh, ba ƙarya ba ne ba, muna gani, wallahi ba ƙarya ba ne ba. Saboda haka wannan rigima da Allah da Annabi a batta haka. Eh, a ban mu fuskanci abin da yake gaban mu yanzu. Kowane party yana da gaskiyarsa. Eh, kowane party yana da gaskiyarsa. Kowa kuma ya haƙuri da Allah da Annabi, kowa ya haƙuri ya kai zuciyarsa nesa. Eh, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kar a manta da azkar din safe da na yamma. Eh, yana da falala sosai. In sha rubutu.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Gentle Waziri ya magantu, inda yake kira akan wannan kisa da aka gudanar a jiya, ko kuma dai mu ce a shekaran jiya a jihar Kano. To a yanzu dai Gentle Waziri yana kira ga matasa na jihar Kano da su miƙe tsaye domin a samu a je a kamo wa'annan yara da suka yi wannan aika-aika, su ma a kashe su, sannan a bawa karnuka su cinye naman su, cewarsa. Sannan kun ga yadda Real Good Girl ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan wannan rigima da ta barke tsakanin Aminu J Town da Real Good Girl. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,